Har yanzu dai ƙasar Burkina Faso na ci gaba da yin abin ayaba tare da abin farin ciki ga al'ummar ƙasar baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton, shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Kaftin Ibrahim Traore, a ranar Alhamis 6 ga watan Yunin shekarar 2024 ya miƙa wani gagarumin kaso na kayan aikin soji da injiniyoyi ga jami'an tsaro da tsaro waɗanda ke sahun gaba wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Kamar yadda kuke gani dai, waɗannan su ne silke na yaƙi don gwajin na'urori masu fashewa, wato bama-bamai a mintoci kaɗan, da injinan aikin injiniya na soja, musamman ma ma'aikatar tona, sannan kuma masu jigilar kaya da tankunan tanka waɗanda aka samu don ci gaba da ƙarfafa ƙarfin na aikin soja da kuma yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar. Tabbas wannan lamari dai ya yi matuƙar ɗaukar hankali, musamman ma a shafukan sada zumunta, ganin yadda wannan matashin shugaba kuma soja a Burkina Faso bai yi ƙasa a gwiwa ba, yake ta yin aikin ci gaba da kuma raya ƙasa, inda ake ganin yawan ayyukansa sun fi yawan surutai da alƙawura da yake yi wa al'ummar Burkina Faso. Domin kuwa bai cika yin magana ko kuma surutai ko kuma alƙawura ga al'ummar ƙasa ba, sai dai a rinka ganin aikinsa kawai a aikace, lamarin da yake burge mutane tare da ɗaukar hankalinsu a faɗin Afirka baki ɗaya. Allah ka ba mu shugabanni masu son ci gaban ƙasashenmu, ka haɗa kawunanmu, ka zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.